Okay, to ai za a iya. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau muna Litinin 24 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da biyar ga wata ko 5 ga watan biyu, shekara ta 2024 miladiya. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza mai turare da ke ɗan dinshan yamma, filin kuli 10, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine zama na 23 kenan, kuma muna cikin babi na shafa akan huffi. Mun yi bayanin huffin nan a satin da ya gabata cewa kaman safa yake, amma shi da fata ake yin sa. Saboda haka shari'ar musulunci sai ta yi rangwame cewan a lokacin mutum in ya saka, in dai lokacin da ya saka su yana da tsarki, to in ya saka bai da buƙata wato sai ya cire in ya zo alwala. Saboda haka idan ya tashi kawai da ya zo, shafan sama wajibi, shafan ƙasa kuma sunna ko. Saboda haka Sharif ya kwatanta mana yadda za a yi a wancan satin idan in an yi aiki da wancan hadisin wanda ake shafar ƙasa da sama ɗin ko, a saka hagu, hannun hagu a ƙarƙashin dunduniya, a sanya hannun dama a ƴan yatsu. Saboda haka sai a saɓa na dunduniya ya taho ƴan yatsu, na ƴan yatsu ya taho sama, saman ƙafa. To haka ake yin shafan wannan idan mutum zai haɗa guda biyun duka. Amma dai wajibi shine shafan sama, kamar yadda muka ji daga hadisin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa da ma addini da ra'ayi ake yi, wato da shafar ƙasan huffi shi yafi a shafa ba sama ba ko. To abinda za mu ji a yau karatunmu, hadisin Sayyidina Safwan kenan bin Assal, shine shi huffin nan in ka sa shi shikenan kullum sai kai ta shafa, ko akwai wani lokaci da shari'a ta sanya wanda zaka cire ka sake wanke ƙafarka sannan ka maida. An fahimta? To abinda za mu ji kenan. Kuma shin akwai bambanci a wajen sanya huffi ɓangaren iyakar lokacin da mutum zai sa shi ya ta amfani da shi? Akwai bambanci tsakanin mazaunin gida da matafiyi? To wannan hadisin duka zai mana bayani wanda za mu tashi a kansa. Malai ce wa an Safwan ibn Assal radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Safwan ɗan Assal al-Muradi al-Jamali, Allah ya ƙara masa yadda, yayi yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi guda 12. Wannan daraja ce ga sahabi a ce yayi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ya je yaƙi tare da Annabi sallallahu har guda 12. Shi wannan sayyidina Safwan ɗan Assal, ka san an taɓa wa wani tambaya cewan wai da Umar ibn Abdul Aziz da Muawiya ibn Abi Sufyan, wai wanne ne yafi a gurin Allah? Sai mai amsan ya ce to ai ƙurar hancin dokin da Muawiya yayi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta fi Umar ibn Abdul Aziz, ba wai shi Muawiya din. Yawa, ya ƙurar hancin dokin da yayi yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta wannan martabar. Wannan yana gwada yanda wato suke girmama yin yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi da ya zo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, an fara samun tabi'ai, to sai wani abu a gaban wasu kuma musulmi ne amma ba su san shi waye shi ba. Sai aka fara mai gani gani, irin ga wani wanda bai san ko musulunci ba ko abu, sai ya ce musu ku ni ne wani, Na yi yaƙi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam so shida. To kaga su gyara zama kenan. Yawwa, wannan sahabi ne, ku daina mun gani gani, na san me nake, na san addini da kyau. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka to oke za ta yi kuwa?
Ma hasken da ke karya.
Ko? Sai to in mu jarraba, in mun gani su saɗin mu gani.
In ba
Eh, mu jarraba.
In bai yi komai ba shi.
Sai shikenan ba, sai mu ci gaba. An fahimta. Saboda haka ya yi yaƙi shi wannan sahabi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam har so 12. Kuma Abdullahi dan Mas'ud ya yi ruwayan hadisi a wajensa tare da irin jalalar da Abdullahi dan Mas'ud yake da ita, da yake jin irin baiwa da Allah ya masa ta ilimi da matsayinsa na cewa shi ya fi kowa sanin halal da haram. Ake Mu'az bin Jabal ne ke da wannan. Shi kuma wato Mu'az a ɓangaren ƙira'a yana da matsayi. Annabi sai ya ce wanda yake so ya karatu Qur'ani kamar yadda aka saukar da shi ya ƙira'a irin ta Ibn Ummi Abd, shine shi Abdullahi dan Mas'ud. To da haka yana cewa ba wata aya ta Alƙur'ani da ta sauka face na san ta, na san akan wa ta sauka ko akan me ta sauka kuma a ina ta sauka. Ci da na san wanda ya fi ni sanin Qur'ani kuma taguwa za ta je inda yake, to da na hau taguwa na je wajensa don in samu ƙarin. Yau a ga yana nuna cewa shi fa bai san wanda ya fi sanin Qur'ani ba. Saboda haka to sai mutane suke ganin cewa sai na Abdullahi dan Mas'ud yana da, ina jin wani malami, Malam Ibrahim Khalil, yana cewa yana danganta hakan to da cewan yanayin halittarsa shi Abdullahi dan Mas'ud, saboda ai wada ne. To yana danganta haka da yanayin halitta, ya ana cewa mutumin da bai da girma sosai ko gajere yana da faɗin rai ko waye. To na ji shi yana ƙoƙarin danganta hakan da hakan ba.
Danganta abin
To wallahu a'lam. Amma dai Abdullahi dan Mas'ud gashi a nan ma da suka ce Abdullahi dan Mas'ud yayi riwaya a gurinsa, sai suka mu a jalalati, tare da irin girman da Abdullahi dan Mas'ud yake da shi, amma kuma ya karɓi ilimi a gurin sai na Safwan ibn Assal da kuma Zirru dan Hubaishin, shi ma yayi riwaya a gurinsa. Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Allah ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna idza kunna safaran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umartar mu in muna halin tafiya, Allah nan zai a khifafana thalathata ayyami, kada mu cire huffin mu tsawon kwana uku, wala yali hunna da dararansu. Hakan shi balarabe wuni daban dare daban. Mu bahaushe ne in muka ce kwana ɗaya to muna nufin awa 24. Amma shi balarabe wato in ya ce yaumu, to daga fitowar rana zuwa faɗuwar rana shine yaumu. Lailu kuma daga faɗuwar rana zuwa fitowar alfijir shine lailu a gurin abu. Da haka shi sai gaya maka Allah nan zai a kifafa na salasata ayyamin wa layaliyahunna, wuni uku da dararansu, kwana uku gaba ɗaya mu a Hausa.
Kwana uku. Shi a wasu zai zama shida.
Yauwa zai iya zama shida. Da haka yauwa wuni uku da kuma dararansu, kaga mu kuma sai mu ce kwana uku kenan gaba ɗaya.
Sai ban sai dangane.
Kada mu cire su. Kaga a yau mun san idan a halin tafiya mutum yake, halin tafiya wadda ta kai a kasuru, kamar daga Kano zuwa Gwarzo, idan mil 48 kenan. Saboda haka idan mutumin Kano ya tafi Gwarzo, to sai ya saka huffi, to za su yi kwana uku a ƙafansa. In ya zo alwala kawai shafa zai a kansu. Saboda in yana Gwarzo ai kasuru zai yi, mutum zai dinga raka'a biyu ne sallah a mai huɗu. To da haka to takalmin huffinsa ma an masa rangwame tsawon kwana uku kada ya cire. Saboda haka in ya zo alwala kawai ya shafa a kansu. Kwana uku da ko barin su kai su kwana a jikinka, kai bacci da su, ka tashi da ba komai duka, in ka zo alwala ka yi shafa a saman su, ba sai ka cire shi ka wanke ƙafarka ba.
Idan na ce mafita da mai
Yauwa in ka cire wannan ba shari'a ce ta ce maka ka cire ba, damar ka ce kuma bata hana ka ka cire ba. Amma dai da kana da Ba ka da buƙatan ka cire ɗin tsawon kwana 3, ita shari'a ba komai, in ka zo kawai ka shafa a kai. An fahimta? To sai to menene zai kuma sa mutum ya cire huffi ɗin nan? To illa min janabati, sai in janaba ta kama mutum, to a nan sai ya cire. Ko da bai cika kwana 3 ba, to sai ya cire su ya yi wanka na janaba, sannan zai daɗa maidawa wancan daman da aka bashi ta kare. Walakin sai dai min ga'idin, zuwa bayan gari, ka je da huffinka bayan gari, wa baulin, da kama ruwa, wa naumin, da bacci, wannan duk ba komai. Huffinka in dai sanda ka shigar da shi da tsarki, to duk ba komai, in ka zo ba ka cire ba, dan kayi waɗannan abubuwa guda uku: bayan gari, bawali, bacci, ba komai, huffinka bai karye ba. Ya tsawon kwana ukun nan shafa kawai za ka yi, ba matsala. Kai Allah kai mu maka mu siyo huffin nan, ko dan sanyin nan da ake buga, ga in ka saka shi kawai kai ta shafa, ba ruwanka da shine.
Wai ruwa sai ka taɓa ruwa za ka shafa shi ko ba sai ka taɓa?
Eh, sai ka taɓa ruwa, sai ka taɓa ruwa.
Ba ɗebo ruwa za ka yi?
Ba ɗebowa ba. A yanzu misali sa kawai dilmiya, sai ka dilmiya hannunka a cikin ruwa, to kawai ka shafa.
Ko ka zuba ruwa a hannunka ya zube.
In ko kuma ka zubo, ka garare ka shafa, ƙwarai kuwa.
Shi shafa ba shi ka
Yawa, ba sheƙawa za a yi ba, ƙwarai kuwa. Akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wal lafzu la. Nasa'i ya fidda hadisin da Tirmidhi, lafazin nasa ne, wa Ibn Khuzaimah, da dan Khuzaimah, wa sahahahu, kuma suka ce hadisin ingantacce ne. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, bin Abi Talib ya ce: ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thalathata ayyamin wa layaliyahunna lil musafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa matafiyi kwana 3 da dararan su, kwana 3 ga matafiyi ya dinga shafa akan huffi. To wancan mun ji ai hadisin Safwan dan Asal ya faɗi wannan ko? To Sayyidina Ali sai ya ƙara wa yawman wa laylatan lil muqim. Ai ba a ji na mai zaunin gida ba kuma. To shi ko mazaunin gida an ba shi awa 24. An fahimta? Shi mazaunin gida awa 24 zai yawwa, rana da dare. Matafiyi an ba shi kwana 3, ma'ana matafiyi an ƙara mai kwana 2 saboda wahalan tafiya. To amma shi mazaunin gida, tunda kana gida kawai, to an baka awa 24. In ka sa shi kai salloli guda 5 da shi, to in ka yau in ka zo ka kuma cirewa, ka kuma yin alwala, ka kuma sakawa. To in ka saka, to salloli na awa 24 da aka yi duka lafiya, ba sai ka cire ba. Wannan in kana zaune a gida. To ai ko hakan da ya an samu, kaga an samu rangwame.
Rangwame.
Eh, shi yasa Allah da duk za mu je mu siyo wannan huffin, tunda akwai shi a Maka nan din ma ba za a rasa shi ba. Irin kantinan da ake siyo kayan Maka ɗin nan ko wani kyam ɗin nan ba za a rasa shi ba. Lalle in za a laluba shi a kyam za a samu. Eh, dai ba zai iya yin kuɗi kuwa. Eh, amma tabbas za mu ci gita mu ci insha Allah. Eh, amma dai Allah ya kai mu din a can. Gashi nan duk kantinan nan na Bin Laden, in ka taho daga masallaci, duk kantinan nan yawanci na kan titin nan duk da akwai suna saida. To a kari babba yana yanke wato adadin kwanakin da aka baka dama na sanya huffi. So da haka kuma ba za ka yi gini akan abin da ya gabata ba. Amma kari ƙarami baya yanke wato muddar shafa akan huffi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya lokacin shafa, ya bambanta tsakanin matafiyi da mazaunin gida. Matafiyi aka bashi kwana 3, mazaunin gida kuma aka bashi awa 24. Wannan hadisin ya nuna mana tabbatar shafa akan huffi. Sannan abu na biyu, ya koya mana sanya lokaci da aka halatta maka shafa akan huffi, matafiyi kwana 3, mazauni kwana 1. Sannan abu na uku da muka koya a wannan hadisin, dole ne ka cire huffi idan mutum kari babba ya same shi gabanin wa'adin da aka bashi ya cika, shine janaba kenan. Sannan na huɗu, wajibi mutum ya cire huffi idan lokaci da shari'a ta sa masa ya cika. Matafiyi kwana 3 ba zai ce to ai kuma wannan mu ai mun saba kawai abu kwana 3, bari mu bar shi kawai mu ci gaba. A'a, ana yin kwana 3 ya cire, ya kuma sake yin tsarki, ya alwala, ya shafa kafarsa, To ya kuma mayarwa, in yana tafiya ɗin nan sai ya daɗa. Sannan abu na biyar, wato sanyawa shafa a huffi lokaci shine mazhabin jamhur gaskiya. Mana duk mafi yawan malaman al'umma haka suka tafi. Amma a Malikawa su ba lokaci, mu a Malikiya kawai la tauqita lil masi wala yajibu nazu illa kawai in ka sa shi kawai sai janaba ta kama ka, kawai shine zaka cire.
Amma ba ni
Ba wani maganar lokaci. Kaga mu Malika mu ne muka fi matsa galibi a masail, amma nan kuma kaji an sauƙaƙa. Saboda haka shi a gun Malikawa in ka sa huffi abu ɗaya ne kawai zai sa ka cire janaba. In janaba bata kama mutum ba, to ba wani abu da zai sa ka cire, in ka zo kawai kai shafa a kai. Sai dai sun ce akwai lada idan kwana 7 dai ka cire ka shafa ƙafarka, sai ka koma mai kai alwala ka yawwa ka mai da abinka yawwa kai shafa a kwana 7.
Kai alwala mai kyau. A lokacin alwala ta karye kai shafa.
Wannan an so ne, in ba kai ba ba komai. Kuma shi ma hadaran la safaran, in kai mazaunin gida ne ba matafiyi ba. In matafiyi ne kai ka sa shi ma shi ita ba wani ranar da zaka cire kawai, amma in sai in janaba ta faru. Amma wannan kamar ya saba wa ra'ayin jamhur na yawwa na al'ummar musulmi. An Saubana radiyallahu anhu qala, an karɓo daga sayyidina Sauban, Allah ya ƙara masa yadda, wato Abu Abdullahi bin Bujdadin kenan. Wato yana daga cikin ahli sura, wani guri ne tsakanin Makka da Madina. Saboda akwai wasu ribatattu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siye shi, an same shi ne cikin ribatattu. Manzo Allah ya siye shi, da ya siye shi kuma sai ya yanta shi. Annabi sallallahu baya riƙe bawa, bai taba ko a rabansa aka zo da bayi aka zo to baya rikewa, zai yanta su ne alayhi salatu wassalam. Baya riƙe ka a matsayin kai bawansa baya yi alayhi salatu. Ko an zo an fidda humusi, an fidda rabo da waye da bayi da waye, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yanta su ne kawai, shikenan magana su zama yantattu. Amma baya riƙe bawa ya zauna. To shi ma wannan ko ba ma nasa ba ne, siyan saye da ya saye shi sai manzo Allah ya yanta shi sallallahu alaihi wasallam. To kan sai ya zamo wato ya lazumci Annabi sallallahu alaihi wasallam hadaran wa safara. Abubuwan da aka samu a gurin Saubanu ɗin nan na ilimi Allah ya yawa da su. Sai ya zama duk inda manzo Allah yake yana nan sallallahu alaihi wasallam, ko a halin gida, zaman gida, ko a halin tafiya, shi dai yana lazumce da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai na Sauban. Ya an samu hadisai kusan 127 a wajensa, Allah ya ƙara masa yadda. Bayan manzo Allah ya wafati ya bar Madina, yau ya koma san wasu sahabbai Madinan ta yi musu zafi bayan wafati Annabi suka fita. Saboda haka shi ma yana cikin wanda suka fita ya koma Sham, a can yi wafati a Himsa kenan, shekara ta 54, Allah ya ƙara masa yadda. To Sauban ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariyatan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wata rindina. Yawwa, in aka ce gazuwa to yaƙin da manzo Allah ya je sallallahu alaihi wasallam shine gazu, suke cewa gazuwa malaman sira. In aka ce sariya to yaƙin da bai je ba, ya naɗa kwamanda wanda zai je ya abin nan. So da haka ya tura sariyoyi kusan na ga 40 da wani abu yaƙi, kuma wanda ya je kusan 27 haka wanda ya je alaihi salatu wasallam. Sai dai yawwa kuma akwai yaƙoƙin da ya yi shi ma ya ɗau makami ya yi yaƙi a cikinsu, su ma ba su da ƙididdigaggu ne, ban jin sun wuce 10, ba su kai ko ba su kai 10 kaɗan ba ko sun haura 10, wanda ya ɗau makami shi ma ya yi yaƙi. Yawwa saboda in an je yaƙi manzo Allah yana shirya su ne ga yanda za a yi, ga tsarin da za a yi. To wani lokaci sai ya zama abin da ake ci kamar ɗauri zai ya kwance, sahabbai sun shiga cikin wani yanayi, kuma in an shiga yanayin nan sai ka ga cewa wani wato position da Annabi sai ka ga an ɗan sauka daga layi ne, to sai a fara samun ƙalubale. To in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga haka, to sai kuma sai ya shigo filin yaƙin. To in ya shigo filin yaƙi musamman kuma ya ɗau makami, to wato kawai sai wani energy ya samu sahabbai, kawai ganin sa yana taharrukat, Na annabi sai kai kawansa a filin yaƙi kawai sai ya sa wa sahabbai wani energy, wani ƙwarin gwiwa da ƙarfi. To sai kaga an dawo musu da karsashinsu a yaƙi nan da nan, kuma sai kaga wato an yi wa kafirai, an kai musu hari nan da nan, kuma an gama da su. To da haka ya yi yaƙi, amma kuma bai taɓa kashe kowa ba sai mutum ɗaya, shine Ubayyu bin Khalaf. Shi kaɗai annabi sai ya taɓa kashewa, amma ko da dukawa shi manzo Allah ba bai bi duka ko wani abu.
Shi wannan ma shi wanda ya soke shi da mashi.
Wannan yawwa, wannan shi Ubayyu ɗan Khalaf ya ce yana kiwata doki kaza kaza, zai yi kisa ga annabi yana kan wannan dokin shi. Sai ce bari dai kai kana kai zan kashe ka. To haka ko aka zo yaƙi, ina ga ko Uhudu ne ko Badar, ya fito yana ina ku nuna mun wani yau ko ni ko shi. Saboda haka aka samu wasu daga cikin sahabbai suka yi kansa. Saboda haka ya daka musu tsawa ya ce ku gafara, ba da ku nake ba. To fa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka sai wa sahabbai haka su bashi makami. To sahabbai suka yi ka shugaba ana ya rasulullah a ƙyale mu da ai a ƙyale shi kaza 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 kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi makami, amma suka zo suka tare, suka ce a ƙyale shi ya rasulullah, a ban mu da shi kaza kaza. Da manzo Allah ya kada makamin da ya karɓa, ya irin kada shi ɗin nan, kowane sahabi sai ga kamar shi za a sara, kamar shi za a yi kansa.
Ba ta kasa.
Yana alƙali ya kawo ya ce da suka yi wani sahabbai kowa da sun yi attack, da suka yi wani kauce suka fashe, ya ce irin wato taɗayural menene, wato irin idan dabba tana kwance kamar sa ko raƙumi ko doki, ko idan ƙuda ya baibaye ta, idan ta yunƙura ba za ka ga far sun tashi ba. Ce to irin wannan sahabbai suka yi far suka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hanya. Manzo Allah yana fita alaihi salatu wassalam, suka aka kewaya aka kewa manzo Allah sai ya masa a nan, yawa ya soke shi a nan. So da haka jini ba zai fito ba. Suka ta gwaninta kenan, jini ƙasa zai ba ɗis da zai ɗigo ya fito a'a. Saboda haka nan mazarta kawai sai dai jinin ya ta kwararawa ciki, kuma amma an kashe shi kuma ba za a gani. Saboda haka da ya yi masa haka sai dinga ihu yana kuka, suka zo kansa suka tare suna ai mu ba mu ga komai ba, yana katala ni Muhammadu.
Ya ci ba da. La ilaha.
Eh, ce Muhammadu ya kashe ni.
Ya san ya mutu.
Eh, ya kashe ni, dama ya ce zai kashe ni. Sai kai ka ci karaki ba, ya ce ku abin da nake ji yanzu in za a dora wa halitta gaba ɗaya mutuwa za su. Shine Ubayyu dan Khalaf. Kazan shi Khalaf bai haka Allah ya mutsiyata duk ya haifo shi, Allah bai yi shi ya haifo.
Sai da ya sa.
Eh, ya haifo Ubayyu, ya haifo Umayyatu, waɗannan duk tatattun yan iska ne. Kaga dai shi wannan annabi ne ya kashe shi alaihi salatu wasallam. Shi kuma ɗayan Umayyatu shine mai Bilalu ɗin nan, mai sa Bilalu a rana sanda ya musulunta ɗin nan, mai sa shi a rana a yayi yanzu, shi ma Bilalu ne ya kashe shi a Badar, shi ma Umayyatu ɗan Khalaf kenan. To shi wannan Ubayyu din shine kadai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yakan fito yaƙi, ya fito filin yaƙi yayi kai kawo, ana babata, ana ganin sa, sahabbai suna jin karsashi da nishaɗi. In kuma suka janye a Hunainu da suka janye, shi aka bari da bai fi mutum 12 ba. Saboda haka shi ne yake kutsawa cikin kafirai yana a nan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib, ni annabi ne ba ƙarya ba, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Yana kutsawa cikin dama a yaƙin kamar ya san haka zai faru. Alfadari yawo sallallahu alaihi, alfadari yawo me yabo, ka san alfadari? Alfadari duk wanda kaga za a yi yaƙi ka gan shi akan alfadari, to ba jarumi kamar sa. Saboda shi alfadari shi ba a guduwa ya gudu. Shi alfadari inda mahalaka take ne yake kutsawa.
Har ya fito.
Eh, kakka taɓa zaton wai kana kan alfadari za a sawo rudududu wai ka juya shi ya juya a gudu.
Ba zai yi.
Wallahi ba zai gudu. Eh dai ka sauka ka bar shi a nan, amma shi ba zai gudu ba.
Kuma sai
Da haka ba wanda za ka gani a alfadari sai sadauki.
sai
Da haka a yaƙin Hunainu a alfadari manzo Allah yake sallallahu alaihi, kamar ya sani. To su kuma sahabbai sai suka yi wa Allah wani abu da Allah ya jarraba su. Ana zuwa yaƙin A baya sahabbai suna zuwa yaƙi su 300, su 500, su 600, rundunar kafirai 3,000, 1,000, dubu kaza. Yaƙin Badar kafirai su 1,000 ne, akwai dawakai kusan 600 ko 700, akwai raƙuma kaza, akwai makamai, wuƙa da mashi da waye. Gaba ɗaya wuƙa ma bata fi guda uku ba a yaƙin Badar a gurin musulmi. Su 300 ne da wani abu, doki bai fi guda biyu ko uku ba. Haka suka ji amma suka ci nasara a yaƙin Badar. To yau sai suka ga gashi sun zo Hunainu su 12,000 da shirin yaƙi da makamai da kibiyoyi da runduna mai ƙarfi. Suka juya, suka juya, suka ga adadin, suka ce lan nugulabal yawan min qillatin. Eh, a yau ba za a rinjaye mu dan karanci ba, dan ba yawa dai mun kai yawan da za mu kafsa. Sai Allah yake so ya gwada musu kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Da haka ana zuwa yaƙin, gashi dai sun fi kafiran yawa, sun fi Hawazina yawa, kabila Hawazina sun fi su yawa. Su kuma suna da wani kwamanda, wani irin mai busasshiyar zuciya, da ya tashi yaƙin ta ya hajjarirai sai an fito da su. Saboda in baka yi yaƙi don kare ƙabilarka ba, in ka zo ga ka ga matarka da ɗanka jariri, ka yi yaƙi don ka ba su kariya. Da kuɗi, shi hikimarsa kenan, da kuɗi da komai da aka fito da su filin yaƙi, da tumakai da komai, ba wani abu da suka bari a garin. Kawai ga mu nan, ko a tsira ko in an tsira a tsira gaba ɗaya, in an mutu a mutu gaba ɗaya. Haka aka fito, suka fito. Dan haka ana zuwa yaƙin nan ga yawa nasa, kawai suka dinga wasu ruwan kibiyu. Ai sun mawallaitun mudubiri. Sai masu cewa dai karanci ne ba za a rinda, duk aka juya aka yaye jiki. Amma manzo Allah shi sallallahu alaihi shi da yan tsirari, akwai Abu Sufyan bin al-Haris, Abu Sufyan al-Haris bin Abdul Muttalib ba, Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib shine yake riƙe da, yake ma jawo abin alfadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda Annabi yake kutsa a cikin kafirai, shine yake riƙe linzamin, yana ƙoƙarin wai ragewa gudun, yana ƙoƙarin rage gudu, yana sai na Abbas kuma yana kwalla kira cewa sahabbai su dawo, su dawo. Saboda haka da suka yi wannan suka dawo kuma aka ci nasara a yaƙi. Shine Allah ya ce musu laqad nasarakumullahu fi mawadina kathirati wa yawma hunainin id a'jabatkum kasratkum falam tughni ankum fi'atukum shay'an wa daqat alaykum al-ardu thumma wallaytum mudbirina. Allah ya ce ni na taimake ku a guraren yaƙi da yawa, amma a ranar yaƙin Hunainu da yawan ku ya burge ku, Allah ya ce sai zama wannan yawan bai tsina na muku komai ba, ƙarshe dai da kuka ja jiki. Allah ya ce sannan na saukar da nutsuwa. Wannan nutsuwa ga annabi ta musamman, dan shi bai firgita ba alaihi salatu wassalam. Wata baiwa ce ta musamman aka yi, ce da kuma mu Allah ya ce na saukar da kuma wata rundunar da ku ba kwa ganin ta. Haka aka zo aka yi nasara. Shine Yusuf Nabahani yake cewa fasarat Hawazina ashal ida. A ciki ne kuma aka ga Sayyida Shema'u, wadda yar Halimatu Sadiya, wadda take wa manzo Allah waƙa sallallahu alaihi wasallam cewa ya Allah ka raya mana Muhammadu har mu ga ya girma ya zama saurayi, sannan mu ga shugaba ko abin shugabantarwa. Sai ga ta a cikin ribatattu, ita ma an kamo ta, aka ɗaure ta katamau, ta ji ɗauri yayi mata zafi, ta ce ku ni fa ƴar uwan annabin ku, sai ta shayarwa. Sai aka dakata, aka zo aka ga annabi, ai ga wata tana cewa kaza. Ana zuwa manzo Allah ya ga ai shi ba wuce a'a wance, ai manzo Allah sai ya cire mayafin abu sai ya shimfiɗa mata, ya ce ta zauna. Akai shine Yusuf Busiri ya ce basadal Mustafa laha min rida'in ayyu fadlil hawa zakar rida'u. Aka shimfiɗa mata mayafi, aka yi mata 19 ta arziki, aka yi ƙarshe dai bayin nan duk ƴan tasu sabai da aka rarraba suka ce to ya za su ƙabilar da suka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka musulunta ba. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ta zaɓa za ta zauna a nan Madina a ci gaba da kula da ita da kuma ta koma ƙabilar ta zaɓa. To ƙarshe dai kasan kowa da yadda lamarin ta ce za ta koma garinta. To haka yaƙoƙi da manzo Allah ya je su ake cewa gazuwa Wanda ya tura su ake cewa sariya. Amma ba kowane yaƙi ne yake shiga ba alaihi salatu wasallam. Wani yana ba da kwaman ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, sai ya koma ga Allah kuma. Allah a taimake mu, Allah ai kaza, Allah ai kaza. Haka zai ta addu'a kuma kan a sami nasara. To shi wannan sariya ce aka tura. Fa amarahum am yamsahu alal asaib. Da manzo Allah ya tura su sallah sai ce in kun je, in za ku yi alwala, ba sai kun kwanta rawanin ku ba, ku dinga shafa akan rawani, shine al asaib bi anil ama'ib wat tasahin. Sannan ku dinga shafa akan tasahin. Menene tasahin? Yace ya anil khifafa, su ne huffi ɗin nan. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Sahih Hakim. Abu Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da Hakim ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato bai taɓa takaitawa wajen kira zuwa ga Allah ba. Wani lokaci ya tafi da runduna da kansa yaƙin gazuwa kenan. Wani lokaci kuma yana cikin wasu ayyuka ko akwai wasu ayyuka da zai yi, saboda haka sai ya ware wasu, sai ya tura su, ya ɗora musu wani aikin, wanda wannan shine sariya kamar yadda muka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai tura su baya tura su haka kawai sakai, a'a sai ya musu wasiyoyi, ku yi kaza, ku yi kaza, kak ku yi kaza, kak ku yi kaza. Yawwa, kak ku kashe mace, kak ku kashe sai in ta ɗau makami za ta yaƙi. Ƙananan yara kak ku kashe su. Kada wanda yake cikin sauma'arsa, irin masu bautar nasara ɗin, mutum ya ɗan gina yar hasumiyarsa ya shiga yana yin ibada a ciki, ba yaƙi zai bai, kak ku kashe shi, ku ƙyale shi cikin ibadarsa. Duk sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su irshadat, instruction, sai ya nuna musu ga yanda za ku, ga yanda za ku yi. To da haka a irin waɗannan wasiyoyi ɗin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai, to shine a wannan yaƙin da zai tura su ya ce musu an muku rangwame, in za ku yi alwala kun naɗa rawani, to ba sai kun kwanta rawanin ba, ku shafa rawani. Kuma mun yi magana akan rawani ko malamai sun ce, musamman ina ganin Malikiya, in za a shafa a rawani sai wanda Shafi'awa kai Nawawi, sai wanda ya shigo har nan, an fahimta, banda iya wanda aka naɗa kawai aka yi jelarsa iya nan, suka ce ba za a shafi. Amma rawanin da aka naɗa irin na hakimai namu nan da ake, ko hakimai ne suke yin sa ai da wannan wanda zai shigo kuma a yi tuntu, kaga wannan a ce an yi shi kuma duk alwala sai an kwance, kaga akwai mashakka. To sai aka ce a yi shafa a kai, wannan sauƙi ne na rangwame na musulunci. Haka shi kuma huffi shine muhalli shahid, shine karatun da muke yi. So da haka da wato wayannan wato sahabbai annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi bayan dawowarsu cewan sanyi ya same su. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu rangwame akan shafa akan huffi din. Kuma huffi din gashi nan ba ma lallai sai a mayaka ba ko waye, kana zaman gida ma an kana da shi sai ka yi shafa. Saboda haka wannan hadisin ya nuna shar'anta tura wato runduna dan yaƙi, jagora na musulunci ya zauna a gida saboda wata muhimma ya tura wasu su wakilce shi a gurin yaƙin. Sannan hadisin ya nuna mana halaccin shafa akan rawani wanda mun yi magana a kansa, da tabbatar dai shafa akan huffi ko. Wa an Umara radiyallahu anhu mawqufan wa an Anas marfu'an. An karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, mawqufi. In an ce mawqufi shine hadisin da ya tsaya kan sahabi, sahabi bai ce annabi ya ce ba, sar shine mawqufi. Wa ma adabtuhu ila al ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin, inji al-Baiquni a cikin Baiquniya ko. Maganar sahabi da aikin sahabi to shine mawqufi. Idan ya ce sahabi wane ya ce kaza, to wannan sai a ce alhadith al-mawquf. Ko kuma sahabi kaza yana aiki kaza, to wannan mawqufi ne da hukunce hukuncensa wannan. To da haka ta hanyar Sayyidina Umar hadisin mawqufi ne. Wa an Anasin marfu'an, shi kuma ta hanyar Sayyidina Anas shi kuma marfu'i ne. In an ce hadisi marfu'i shine wanda aka ɗaga shi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma udifa lin nabiyil marfu'u wa ma li tabi'in huwa al maqdu'u. Ko hadisin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan shine marfu'i. In kuma tabi'i ne, shi kuma sai a ce maqdu'i. In kuma sahabi ne sai a ce mauqufi a wajen malaman mustalahul hadisi kenan. To idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku ya alwala, fala bisa khuffaihi, ya daura huffinsa guda biyu, falyamsah alaihi, To yi shafa a kansu. Wal yusalli fihi ma, yayi sallah a cikin su, wala ya khala'ahuma in sha'a, kada ya cire sun ya ga dama, illa min janabatin, sai dai in janaba ta same shi. Kaji hujjar Malika ta fito sharu. Eh, kaga ce kai ya cire shi in ya ga dama, in ya saka kawai shi kenan, in ya cire sai in janaba ta kama shi. A kare da Daraqutni wal Hakim wasahu. Da haka rashin sanya lokaci takameme ga shafa akan huffi, wannan hadisin yake nuni. Dan hadisin mutlaki ne kawai, ta akai kada ya cire in ya ga dama, sai in janaba ta faru. An fahimta? Ba maganar zaman gida, ba kuma maganar tafiya. Kuma wannan hadisin shine hujjar Imam Malik, Allah ya ji kansa ya ƙara masa yadda, wajen cewa huffi bai da, saboda sai na Imam Malik yana da wato riko da maganganun Sayyidina Umar. Yayi ƙwarai ƙwarai kuwa, saboda ba wasa a cikin lamarin addini. Yawwa, eh. Saboda haka amma shauran a'imma su suna ganin cewa a'a, sai dai an ce kwana uku nan matafiyi, kwana ɗaya ga mazaunin gida. An fahimta? Amma dai an ji hujjar Imam Malik. To hadisin ya koya mana cewa wanda zai sa huffi dole sai yana da tsarki sanda zai sa huffin. Ya yi tsarki na ruba, wato ka yi tsarki, kana da tsarki ba janaba, sannan kuma ka yi alwalar, ka wanke kabar, to sai ka sa. Sannan hadisin ya koya mana rashin wanke huffai ne, ba wanke su ake ba, shafa ake yi. Sannan na uku, umarni da yin sallah a cikin huffai ɗin, in ka zo sallawa ba yi ka cire ba, ka bar su. An fahimta? Sannan na huɗu, wato wawaita lokacin shafa ɗin, a sake shi babu ƙaidi, ma'ana ba wata rana, kawai in kaga ka cire sai idan wato janaba ta samu mutum, kamar yadda Imam Malik ya riko da wannan hadisin. Jamhur kuma suka ƙayyade, suka ce a kwana 3 ga matafiyi, kwana 1 kuma ga mazaunin gida, kamar yadda hadisan da muka karanta na baya suka nuna ko. Wa ana Abi Bakrata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga Abi Bakrata, Allah ya ƙara masa yadda, a cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu rakhasa lil musafiri thalathata ayyamin wa layaliyahunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rangwanta wa matafiyi kwana 3 da dararen su, walil muqimi yawman wa laylatan, mazaunin gida kuma kwana 1. Idza tadahara, in yi wanka yayi tsarki, fala bisa khuffai, yayi tsarki, fala bisa khuffai, sai ya daura wannan dinsa, huffinsa guda biyu, an yamsaha alaihi ma, in ya tashi ya dinga shafa a kansu. A kharaja Daraqutni wa sahabu ibn Khuzaimah. Kaga dai wannan irin hadisan duk da muka karanta a baya ne. To abu wato ita rukusa, kaga rakhasa aka ce, an yi rangwame, kaga kenan shafar huffi rukusa ne. Akwai azima, akwai rukusa a musulunci. Idan aka ce azima shine ka wanke kafar, azima kenan. Idan aka ce rukusa kuma shine kai shafa akan huffin, wato an ma rangwame. Kai ne ka tashi ka tafi zuwa Gwarzo, da ka je Gwarzo ta kai furusi burudi 4 kenan, ina ga ko shine dai mil 48. To shine abin da Malikiya suka sanya, kuma riko ne da maganar Sayyidina Abdullahi dan Abbas a cikin sahabbai, tunda shi ma mas'alan cewar akwai wani guri da in kai tafiya sai ka kai wannan adadin zaka fara kasuru ko kuwa, matsala ce ta saɓani. Akwai wanda suke ganin duk tafiyar da ta amsa sunanta tafiya kawai za a yi mata ƙasar, ko bata kai wannan kilomita ɗin ba.
Ko ba ta kai wannan.
An fahimta? Akwai wannan matsalar, amma dai mi gini akan matsalan da Malikawa suka tafi, kuma wannan magana ce ta sahabbai, ina ga zaton Abdullahi dan Abbas ne ya sa wannan burdi din, ina ga arba'atu burdin, kuma yana da hujjar da ya riƙa ta kan haka. To idan ka je Gwarzo, to ba gwaninta ba ne ka cika sallah, ba gwaninta ba ne. Yo sallan wa kake wa? Ba Allah kake wa? To shi da kake wa sai ce ya ma rangwame ka yi biyu ko? To yayi kace kai kuma a'a baka so, hudun za ka yi. To yanzu kai wa kai me kai kenan? Ka gani, shi sallar da za ka yi ba abin da za ta yi mai ba. Inna Allah la ganiyun anil alamin, ba wata tsiya da zai da ita sallar taka, shi ya wadata gabarin ka da sallar ka, ya wadata gabarin halittawa baki ɗaya.
To da haka sai kai shi kakewa, sai ya ce na mai rangwanta maka yi biyu, to yi biyun nan. An fahimta? To Allah yana son haka. Kamar yadda in ya ce maka raka'a huɗu za ka yi azahar in kana gida, to in kai hudun nan yake so haka, to haka in ya ce maka yi biyun nan, in kai biyun nan haka yake so. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu. Allah yana so in yi rangwame a karɓa, kamar yadda yake so in ya wajabta a yi. An fahimta? Da haka idan kai tafiya ƙasar ta kama ka, yi biyun nan. An fahimta? Kuma biyun daɗi ne da ita. Eh, ba za ka san daɗin da bai ka yi tafiyar. Eh, ka gaji tafiya ta linshe, da ka tuno sallar nan biyu za ku yi ka ji wani farin ciki da murna. To sallar nan nauyi ne da ita. Wa innaha lakabiratun da Allah illa alal khashi'ina. In baka zama khashi'i ba, to sallah fa za ta dinga ma nauyi, sai kushu'i ya samu sosai. Sannan yau sahabbai ne na za mu yi a gaban sahabbai ne, wata ran shugaba ya yi raka'a biyu ko a ɗayan sallolin rana, ko ta azahar ko ta la'asar, ya yi raka'a biyu ya salami, sai aka fita ana an rage sallah, an rage sallah, an rage sallah, an rage sallah. Aka kuma rasa wanda zai magana, ga sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, amma fa haba an yukallimahu. Suka ji nauyin su ce da manzo Allah sallallahu ya Rasulullah, eh, a ce wai sallar nan an rage, ba za su iya danganta rafkan wa shugaba ba saboda ladabi, ba za su iya ba, ba kuma su iya danganta mantuwa su ce ai ka manta an yi, ba za su iya ba.
Kuma ga ana turmus a rage.
Gashi kuma ana ta ruma har an fara fita ma masu son yan shaurin fita ɗin nan an fara an rage sallah. Saboda haka sai akwai wani zuriya da yana cikin sahabbai zai ce ya Rasulullah, wai sallan nan rage ta aka yi ne ko manta aka yi? Sai ce sai wa Allah ya ce a ba abin da ban manta ba ko ba a rage ba, wane mutum ba a yi ko ɗaya ba.
Kuma gashi an yi ɗaya.
Gashi kuma an yi ɗaya, to amma ban manta ba.
Ko ba a rage ba.
Kaga ina sane kenan, na yi don in koya muku in haka ta faru me za a yi. Ba a kuma rage ba, tana nan, wani ilimi zan koya. Ya da ba a yi hakan ba, yau in aka ce ana yin raka'a biyun ne aka sallame, sai a ce ayya a sako wata ta yi kasa ake shiga ba. Ko inda ba a yi haka an ga yadda yi ba alayhi salatu wassalam, da yau ko kun yi raka'a uku kai sallama sai a ce kai assalamu alaikum, a sake tayar da wata sallah ta ɓaci.
Sallah ta ɓaci.
Amma sai ya koya sujada ƙabali da sujada ba'adi. An fahimta? Eh, to su sai na Bakar da sai na Umar sun san lalle akwai wani lamari, shi sa ba su suka yi shiru. Da ya ce ban manta ba kuma ba a rage ba, sai ya ce a lalle ɗaya ya faru.
Ko ba a rage ba. Sai ya san tabbas ɗaya
Sai wa saboda shi abin da yake kaga ka gane a sahabbai kowa akwai irin kallon da yake wa annabi sallallahu alaihi ko gwargwaron yadda ka san manzo Allah zai gwargwaron matsayin ka a gun Allah, kuma ko a yau haka abin yake. Da haka kuma shi ba laifi ba saboda matsayinsa kenan abin da ya tsani yau eh sai ce kuma inda ba irinsa da ba za a yi tambayar kuma haka za a bar sallar kuma ba a fahimci ilimin ba. Da haka sai ce ya ce ban manta ba ba a rage ba, sai ce a lalle dai ɗaya ya faru. Sai manzo Allah ya ce to aka ma ya kulu zule abin da zule dai ne yake faɗa haka ne? Sai sahabbai suka ce haka ne. Kawai manzo Allah sallallahu sai ya juya aka ciko raka'a biyu. Aka ciko raka'a biyu ya salame, sai aka yi sujada ba'adi. An fahimta? To akwai abubuwa da yawa a nan, tunda muna da karatun zai zo za a jijji shi kansa yanayin maganar in sallah ta rikice, ya za a yi connection tsakanin liman da mamu, waye zai magana, yaya adadin maganar, in maganar ta wuce adadi kaza sallah ta ɓaci, ko yaya kowa zai iya magana ko a'a liman zai magana da wasu ne, kuma in yana magana da su shawara su shiru da shauran wannan. Yana nan a cikin sujudu a cikin sahawi, babu sahawi ya kawo mana, in mun zo za mu yi bayani insha Allah. Saboda haka a kula in an yi rangwame a je wa rangwame, kamar yadda an wajabta ma, an fahimta, ka je.
Kamar azumi.
Azumi shi an ce wa anta sumu khairul lakum, in zai yiwu to ka yi azumin aka fi so in kana da ɗaƙa, shi a tafiya ai ba kamar sallah ba. Amma idan ba ɗaƙa to shi kuma yin an so ne ka yi azumin.
Ko da ma da ɗaƙar misali sai ka ce kai dai rukusar zaka bi, ba komai, ba lafiya lau. An fahimta, an yadda. Amma dai inda da ɗaƙar ka ji zaka iya, to kai azumi. An fahimta, an fi son haka shi na Ramadanu. An fahimta. Yau wato saboda haka rangwame a nan za mu zo babin taimama shi ma. Taimaman nan, mai yabo, ka taɓa yin taimama kuwa? Baka taɓa taimama ba. To ya ake, baka taɓa zazzaɓi ba kenan?
Ba ka san taɓa ruwa.
Eh? To kaga shi kansa in ana zazzaɓi, in dai ka san in ka taɓa ruwa za a samu ɗayan abu biyu: ziyadatu maradin, ta'ahhuru bur'in, ciwo ya ƙaru, ko kuma in da za ka warke gobe kuma ka taɓa zai iya kaiwa jibi, to taimama ta kama ka. Taimama ta kama ka. In kai kuma ka ƙara rashin lafiya sai an tuhume ka akan wannan. Kai alwala ciwon ya ƙaru, to ya an tuhume ka akan wannan. Domin Annabi sai ya ce inna li nafsika alayka haqqan, ranka yana da haƙƙi a kanka. Ina ba ta an fahimta. Dan haka taimama da ta kama ka ɗau dutsen nan ka mutsutsuka, ka shafa fuskar ka, shafa hannunka, ka tada sallah, shikenan. Ina fata an fahimta. Shi ma ruksa ce, Allah ne ya kawo, kuma mu kaɗai aka yi wa, wasu wani baya ba a yi musu ba. Ina fata an fahimta. Haka kula da wannan. Hadisi na ƙarshe cikin babin, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala ya Rasulullah, sai na Abi Umarata Ubay bin Imarata ko an Ubay bin Imarata radiyallahu annahu qala ya Rasulullah, ya maki Allah, amsau alal khuffaini, zan yi shafa akan huffi? Qala na'am. Manzo Allah ya ce eh. Qala yawman, wuni ɗaya? Qala na'am, ya ce eh. Qala wa yawmaini, wuni biyu? Qala na'am, ya ce eh. Qala wa thalathata ayyam, zan ma iya kwana uku?
Kala na.
Qala na'am, ya ce eh. Sai ce ba shi ta kai yadda ga dawa kai.
Kaga yayi daidai da hadisin na.
Maganar Maliku da wannan na bayan su da magana to ma shi ita a garajahu Abu Dawud da qala laysa bil qawi. Abu Dawud ya fitar shi ya ce amma dai hadisin bai da ƙarfi, amma dai gashi nan dai ya karfafi shi wancan din na Sayyidina Umar da Sayyidina Anas, cewan huffi kawai in ka sa sai in janaba ta faru za a cire.
Sai babban kariya.
Sai babban kari ya faru shine za a cire. An fahimta. Allah ya da mu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ayi addu'a sai.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Yawa adanna bil.